Ummi Zeezee ta yi magana bayan jita-jitar mutuwarta. Ɗazun nan mun rawaito muku cewa Ummi Zeezee ta dawo gida. Jaruman ta wallafa ne a shafinta na Instagram inda tana bawa masoyanta haƙuri tare da bayyana gaskiyan al'amari. Ummi Zeezee tana cewa, "Salamtu Najeriya, sunana Ummi Ibrahim Zizi, ina mai baku haƙuri dangane da labarin da kuka ji mai tada hankali na cewa na mutu. To da raina ban mutu ba, kawai dai na yanke jiki ne na faɗi na suma a gidan wata ƙawata a garin Kaduna. Sai ta yi zaton na mutu ne don ta yi ta zuba min ruwa ban farka ba. Shine ta yi posting ta gaya wa duniya cewa na mutu, har sai da mijinta ya kai ni asibiti, likita sun auna ni sun gano cewa da raina ban mutu ba. Saboda haka duk wanda ya nuna damuwarsa da ya ji zancen mutuwa na, to ina godiya da kaunarsa a gare ni. Saboda haka ina nan da rai, sai dai ban da lafiya serious domin damuwa yana damuna sosai. Don haka masoya na, ku taya ni da addu'an samun lafiya. Na gode, Allah ya sa mu shiga cikin watan Ramadan lafiya. Ubangiji Allah ya sa mu gan ƙarshen ta lafiya, sannan Allah ya karɓi ibadunmu na wannan watan Ramadan mai alfarma, amin. Thank you all of you, your love concern and caring towards me. A sha ruwa lafiya." Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.